Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan littafi na Sanadin Talla, kashi na ɗaya. Na marubuciya na Villain Love and SNS.
Sadab sadab ta shigo gidan tare da rufe ƙofar da sandarta ta shige ɗakinta. Idan tana kan ƙofar mahaifiyarta, wanda tuni ta gaji da jiranta ta yi bacci. Ƙarfe 9:30 na dare a lokacin, wanda bata taɓa kaiwa irin wannan lokacin ba a wajen tallan. Yau ma Ilu ne tsaida ta a hanya saboda ta daina son sa a yanda yake mata iskanci, ita kuma kwakwalwarta ta kasa ɗauka, tana masa wasan yar ɓuya, shi yasa yau ya tsare ta. A ƙarshe ma faɗa suka yi kace-kace don ba ta jurar raini. Gashi kuma a dalilin sa 'yan matan unguwar dama tasu haushinta suke ji na yanda ta fi su kyau, ga samari da suke kai hari gare ta, kowa sai ce ita yake so ba su ɗin ba. Haka zalika sun fita gata, dan ita sai ta talla take iya amfanawa kanta wani abun. Aikin ta kenan talla safe da dare da rana. Karatu ma da ƙyar ta samu na firamare, sakandaren a daddafa akai, aji ɗaya a na biyu ta tsaya saboda ba ta da wani gata sai na Allah. Dole sai ta fita talla suke samun abin da za su sa bakin salatinsu. Ajiyar zuciya ta saki, tuno ta yaki ce Ili a yau ta yarda da ƙwallon mangwaro ta huta da guda. Ita yanzu addu'a take akan Allah ya kawo mata wanda ya fi shi, Allah kuma ya kawo mai raba ta da wannan kallagaggen tallan ta yi aure ta samu ta huta. Da ta zo kwanciya kuka ta hauye na tausan kanta. Tuno ba ta da hutu, da gari ya waye innata ke mata koko da waina ta fita talla, da rana kuma ta yi mata abinci ko kuma ta soya mata gyaɗa marau ta tafi tasha. Da yamma kuma ta mata awara a ƙofar gida, tana karewa in magariba ta yi sai ta yi mata tuwon dawa da na shinkafa da miyoyi kala uku. Taushe kuka kubewa ta tafi bakin titi ta zauna kusa da mai shayi. Wani zubin ta dawo da isha, wani zubin kuma kafin 9 ta dawo, ba ta kaiwa 10 a can. Matsalar ta ɗaya zafin zuciyarta, ita da kwastomomi ko kuma ƙawayenta da suke kishin tafi sayan ciniki wanda suke dambacewa a gun. Domin tana da nasibi sosai da sa'a a tattare da ita. Ko me in ta kasa take ke karewa ta bar su a gun. Yau ma ya kare da wuri, kawai ta tsaya ne karɓar kuɗaɗenta, sai da ta haɗa kana ta taho, to sai kuma mayanta Ilu ya tsare ta a hanya. Kuma ta gode ma Allah da safa innarta ba ta yi mata faɗa ba na daren da ta yi a waje, shi yasa da ta fara ɗari-ɗari da ta ga ba ta yi mata faɗan ba kamar baya da take mata, yasa ta hau tunanin to ko innar ta ta bacci ta yi da wuri ne yasa ba ta farga da lokacin dawowar ta ba. To wannan kenan.
Inno, Inno, inna ne, wai me kike yi haka nake ta fama kwalla kira kina da ɗaki kin yi shiru? Daga cikin ɗakin ta amsa da gyara tana gaban madubi da yake a jikin bango wanda aka kafa shi da kusa. Ta gama fente fuskarta da hodar ruwa da ta gari, fuskar ta jazir shayar da ita. Ko ina kyalle yake kamar aljana. Ga jagira da aka jata ta yi tsayi, baki ya sha jan baki. Ta tsikara ɗan ɗin kwalinta ta fito tana rangwada, kai ka ce gaban namiji za ta je. Ta isa gaban mamar tata tana faɗin, "Ga ni na fito mama, kin gama ƙullin gyaɗar?" Mamar ta dube ta shigigi ta ce, "Kaga sha'irar yarinya? Da uwar me kike a ɗaka kika yi banza da ni ina famin kira?" Salma ta zumbar baki ta ce, "To ai ke ce mama, na gaya miki ki daina kira na da wani suna mara daɗin ji wai Inno. Haba dan Allah, ni dai kawai ki ringa ce min Salma, na yafi daɗi. Ba na so ƙawaye na su ji su ɗauka. Kin san su da tsokanin tsiyafa." Ta ƙarashe magana kamar za ta yi kuka. Mama ta hau tafa tana faɗin, "Yau na ga yarinyar albarka. Dama akan wannan ne laifin kenan. To sha kurminki. Na bar faɗi, amma sai ki gaya min sunan da kike so na faɗa miki. Saboda ni dai ba zan iya faɗin sunan uwar mijina ba a bakina. Dan ba zan iya rashin kunya ba. Kin san dai uwar miji uwa ce, kuma ko da ba ran inna ne ba zan iya faɗin sunanta mararan ba, tunda sunanta kika ci." Salma ta ce, "To ba sai ki ce min Shalele ba ko yar gata, tunda ni kaɗai ke gare ki?" Mama ta sheke da dariya ta ce, "Yayi Shalele, ina kika bar Nasiru? Ko dan baya gari sai ki ce a cire shi a rayuwa?" Salma ta ce, "To ai ya tafi ya mance da mu, mu ma ba sai mu mance da shi ba tunda ya bar mu a bakin talauci." Mama ta ce, "A'a fa dai na faɗa, ba mu san halin da yake ciki ba ma. Addu'a kawai nake masa akan Allah ya rabo shi da ƙasar kudin can ya dawo garinsa na haihuwa. Ni ma ya tafi ba wai manta yayi da mu ba." Salma ta ya matsa fuska ta ce, "Ni ma shekara da shekaru ba aiki gida ba komai, wataƙila ma ya mutu ma ba mu sani ba." Mama ta kai mata duka ta goce, "Ki faɗi alkhairi ko ki shiru Shalele." Salma ta yi dariya har da tafawa. "Yawa mama na, wallahi kin faranta min rai, dan Allah ki ci gaba da faɗa min sunan nan, ya fi daɗin ji." Mama ta yi dariya ta ce, "To zan ci gaba, amma ki zama mai kamun kai, ba ruwanki da kula maza. Da kin ga kin siyar ki juyo gida abinki. Kin ga a cikin cinikin muke ci muke sha, kada ki tsaya wasa, kin ji yar kirki." Salma da fara da ta sunkuya ta sunkuci ta gyaɗar ta ɗora a kanta tana faɗin, "To mama na, na tafi sai na da." Mama ta bi ta da addu'a da fatan alkhairi. Har ta fita bata daina yi mata addu'ar ba. Tana fitowa ta fara tafiya cikin yanga da yauƙi da taron gyaɗa a kanta.
Ta bar layin nasu kenan ta hango su 'yan mata da suke yawan takura mata da tsokanar tsiya, amma bata taɓa kula su ba saboda ba sa gabanta. Duk da tsokanar da suke mata na ci mata rai, saboda maganganu suke gwaba mata mai zafi a gare ta, duk dan tana a matsayin 'yar mace, wato mace ce ke riƙonta. Mahaifinta mutuwa yayi, amma in sun gata tamkar wacce aka ce cikin shege aka haife ta in suna tsokanar tata. Kuma ganin suna da yawa ba ta kula su, sai ta watsi da lamuran su, saboda an ce dai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Inda su uku ne, ita kaɗai in ta biye musu ba abin da ba za su yi mata ba na azabtarwa. Yau ma da ta zo daidai wucewa kusa da su, ɗaya daga cikinsu ta haɓa baki ta kalli su, kana ta kai dubanta ga Salma ta ce, "To fa, ga ta nan sarkin 'yan yanga da gwalle, 'yar talla kawai." Guda cikinsu ta ce, "'Yar talla ko 'yar mace? Ba gara 'yar talla ba ma, wata an san ubanta a unguwa, wata kuma tana tare da uban nata, 'yar mace kawai kuma 'yar kanta." Suka sheƙe da dariya. Ɗaya daga cikinsu ta ce, "Ni ba ma yanga take damuna ba, jin kanta tamkar fa 'yar masu kuɗi ko wata mai ilimin nan, nan ko ba fus, ƙwaƙwalwar kifi ne da ita, ballagaza kawai." He he he, suka sake sheƙewa da wata muguwar dariya. Duk tana jin su amma bata kula su ba, amma fa zuciyarta zafi take mata, a zazzalar da zuciyarta take mata a kansu. Da suka ga ba ta da niyyar kula su, sai ɗayar cikin su da bata yi magana ba ta yi saurin shan gaban Salman tana faɗin, "Ke jahila da ƙiƙiya ballagaza, kina ji muna magana ba za ki tofa ba, ko kurma ce ke?" Salma ta haɗa rai tana faɗin, "Me kuka ce da zan ba ku amsa? Ni ban ma san da ƙurar ku a gun ba." "Kut, kamban ubancan mu ne ƙurar," suka faɗa a tare. Ɗaya ta kai mata duka, sauran kuma suka hau dungure mata kai, yayin da ta yi saurin riƙe taranta don kada su yi mata asara, saboda suna kusa da kwata ne. Da ta ga da gaske suke neman ta da faɗa, sai ta aje tiran gyaɗar da sauri ta yi ɗamara da gyalanta, ta shaƙo ɗaya daga ciki ta hankaɗa ta cikin kwatar. Ashe ko ba ƙarfi, tuni ta shiga kamo kifi, ji kake tinjim. Su biyun suka harzuƙo kanta da duka, ita ma bata raga musu ba, suka yi ta tiƙar dambe. Ashe ta fi su ƙarfi, tamkar wata ƴar cani saka ta zama ta ringa taskalan ɗan bida da su. Idan ɗaya ta kama mata duka ta tare, sai wannan ta kawo ta yi saurin tarewa. A haka Allah ya bata sa'a ta wurbar da ɗaya da ta fi su ƙiba zuwa ƙasa, ji kake taim. Aiko take ta samu karaya cinya, dan bata iya tashi ba ma sai ihu da ta ƙwalla saboda azaba. Ita kuwa ɗayar da ta rage yagon ihu ta ringa yi da kururuwa. Ƙarfi ya zo mata ta cikin wuyan Salma, suka hau tiƙar wani sabon damben. Salma ta kai mata naushi a ciki tare da riƙe mata wuya. Dan ƙarfinta ta shaƙe ta tana faɗin, "Yau sai na koya muku hankali, marasa mutunci." Ba shiri yarinya mai suna Sahura ta saka kaifafan haƙoranta ta ciji Salma hannu, wanda bata sake ta ba sai da ta fidda mata jini a hannu. Da Salma ta juya tuni ta sake ta ta baya tana faɗin, "Shegiya mai ya cinye min fata zaki yi." Sahura tana nishi da kakari ta gida a guje. Nan ta je ta kai rahoto kowa zuwa ceci Umma Hani da take a cikin kwata a sume. Sai Luba da take kwance ƙasa ta yi li'is, ta kasa tashi saboda karewar da ta yi a cinya. Nan Salma ta ringa mai da numfashi, ta yi matuƙar ƙoƙari, ta jinjina kanta ma na yadda ta iya da su, tamkar a fim ganin ta ci galaba a kansu. Bata sake bi ta kansu ba, ganin ta kwantar da su biyun, ɗayar kuma ta gudu, sai ta yi wala godiya da yasa ba su ci galaba a kanta ba. Kawai sai ta warware gyalanta da ke ƙugunta, ta yafa ta sungumi turan gyaɗarta, sai gaba abinta. Dama layin babu jama'a, babu wanda ya zo rabon faɗa, don haka ta yi gaba ta bar su tana faɗin, "Yau na yi maganin iska. Kowace na yi mata illa ai, gobe kwa sake." Ta kalli hannunta na dama ta ga yadda gurin da Sahura ta cije ta ya kumbura har jini ke zuba a gun. Sai ta ji tsikar jikinta ta tashi. Ta ƙi ganin zubar jini a jikin mutum, idonta ya kawo ƙwalla. Yanzu ya za ta yi kenan? Babu ruwa a kusa balle ta wanke, gashi yanzu ma ta fito talla, barantana ta bari in ta je gida ta wanke. Taku kaɗan ta yi ta hango burtsatse, da sauri ta nufi gurin. Ta je farantin gyaɗar a gefe, ta je gun ruwan ta wanke hannun. Take jini ya ragu da zubar da yake yi. Ta ɗauki gyaɗarta ta ƙara gaba. Railway ta saba kaiwa, yau ma can ta nufa saboda ta fi ciniki a can. Fasinjojin da ke hawa jirgin ƙasa suna siyan gyaɗar tata sosai saboda daɗin suyar gyaɗar. Tana tafe da taron gyaɗar tata wanda ya tsiri ya ja na ƙwalla kira. "Mai gyaɗa!" Da sauri ta waiga jin muryar namiji. Idonta cikin nasa, yana tsaye gefe guda da jakar matafiya tare da shi da ya saba ta kafaɗa. Matashi ne kakkaura, fari ne dogo, majiyin ƙarfi. Fuskarsa zagaye da saje da ya sha gyara, gashin kansa ma ya kwanta, eh love. Da alamar shi ma gyaran yake sha, gashi baki siɗik. Ta nufe sa da yangarta, fuskar ta ɗauke da fara'a. Haka kawai ta ringa jin wani nishaɗi na shigarta tun shigowar ta tashar jirgin. Bata san dalili ba, alhalin a fara da ta nufo gab da tashar da ɓacin rai ta nufo tashar dalilin faɗinsa da su Sahura. Ta isa gare shi, ya kalle ta ce, "Maraushe ko tubus?" Ta ce, "Wace ka fi so?" Ya gyara tsayuwa na faɗin, "Ikon Allah. Yau Allah ya haɗa ni da ‘'yar talla, ‘'yar oda. A yi miki tambaya ke ma ki dama haka yake yi."
Ta yi murmushi ta ce, "Ba sunana 'yar talla ba, sunana Salma Sani, kuma tambayar da ne maka daidai ce, tunda duka ina da wanda ka tambaya. Kaga idan ka faɗi wacce kake so sai in zaɓo maka." Ya gyaɗa kai ya ce, "Wannan haka yake, Salma Sani." Ta yi murmushi, sai ta je ya burge ta sosai domin ya iya faɗar sunan nata. Ya ce, "Jar suya ce ko farar suya?" Ta yi murmushi ta ce, "Kowace akwai." Ya yi murmushi a karo na farko ya ce, "Kuma dai?" Ta gyaɗa kai kawai. Ya ce, "To ba ni jar suya, za ta fi daɗi." Ta ce, "Ƙwalli nawa zan baka? Ko da yawa kake so ta tsaraba?" Girgiza mata kai ya ce, "Ha, ƙwalli huɗu yayi. Ni biyu, abokina biyu, na san zai ci idan ya zo." Ta buɗe bakar leda ta zo da ƙulli huɗu a ciki tana faɗin, "Gashi to, 400 kenan haka, saboda duk ƙulli ɗaya 100 ne. Gyaɗa ta yi tsada, kada kuma ka ga kamar an yi ƙorin ƙulli. Canjin yanayin ne ya kawo hakan. Kuma ba lokacin ta ba ne, wahala take yanzu. Sannan in kuma ka ci sai ka ƙara. Don suyar roci ba kowa iya soya ta da jurar wahalar yin ta ba." Duk bayanin da take rero masa, shi dai kallon ɗan mitsitsin bakin ta kawai yake. Sai ji yarinya ta burge shi da alamar za ta yi abin dariya. Gata da surutun tsiya, fa ba a tambaye ka ba kenan. Ta miƙa masa ledar gyaɗar, ya karɓa tare da zaro ₦1,000 ya bata. Ta kama baki tana faɗin, "Taɓijan, ai ko dai ba canji, yau ni da na fito yanzu ko 200 ban yi ba fa." Ya dariya ce, "To riƙe canjin, na bar miki." Ta hau girgiza kanta, "Lala lala, zan karɓi kuɗin ka ba. Akan me? Tab, rufa ni ka saya ni in je gida a tuhume ni a ce saboda me yasa namiji ya bani uban kuɗaɗen na haka. Tab, tsaya dai na nemo canji na baka abinka." Ya dakatar da ita yana faɗin, "To ai ni kun bana so na wahalar da ke. Gara kawai ki je da canjin ki ajiye min a gunki, in ya so duk ran da muka haɗu sai in karɓi ta canjin nawa." Ta ce, "Kai ni fa nauyi ne za ka ɗora min, to idan kuma ban haɗu ba har wani ya mutu a cikin mu fa?" Ya ce da ita, "Ba komai, kin ci halak, in ki kika riga ni mutuwa, in kwani ne ki sa ranki yafiya ta zama dole in yi ta a gare ki, don haka ki je da kuɗin nan kawai." Da ta gane da gaske yake sai ta ƙyale shi dan ba ta son jayayya da babba. Ya ce mata, "To baki tambayi sunana ba ai, alhalin na san wata ran za mu haɗu da ke." Da ke da kai, "Tabbas kuwa, me sunanka?" Ya ce mata, "Sunana Sani, amma da Baffa ake kira na da shi a ka family na, saboda yanda na ci sunan mahaifin mahaifina, wato kakana Baffa ɗan Fillo." Salma ta yi dariya ta ce, "Kai, na ji daɗi fa, amma sunan babana, lallai dole na baka girma. Kaga ba zan ambaci sunanka ba ma, garan ce maka Daddy kawai ko Baffa." Dariya ya ce, "To Salma, na gode sosai." Ta sunkuci ta range ɗanta tana faɗin, "Ni ce da godiya, ɗan gayu." Dariya ya sosai jin ta ambace shi da ɗan gayu, kuma ta gaba abinta irin kowa jikinta ɗin nan. Ya ta kallonta har ta kulewa ganinsa. Jiya ta matuƙar burge shi. Ina ma Allah ya sake haɗa su wata ran saboda tana da ban dariya. Yana nan tsaye bayan barin ta gurin da 'yan mintuna sai ga abokin nasa da yake jira ya zo cikin tashar da motarsa don ɗaukarsa. Da sauri Bafa ya je ga motar Abbas abokin nasa, ya zura akwatinsa cikin motar a ɗin baya, ya buɗe gaba ya shiga. Suka tafa tare da gaisawa, Abbas na yi masa ya hanya. Baffa ya ce, "Mun sha zaman hanya, duk na ji wani iri saboda na daɗe ban hau motar haya ba sai yau." Abbas ya dariya ce, "To ka sa kanka wahalar da bata da amfani akan wani ƙudurinka na daban wanda ban san dalilinka na baro gida ba. Ka baro komai naka dan ka cimma burinka da bai da amfani." Baffa ya shafa sumarsa yana faɗin, "Ba za ka gane ba sai na yi maka dogon bayani, Abbas. Rayuwar ta fara bani tsoro na ganin yadda mutane ke son abin hannunka ba tare da an so ka tsakanin da Allah ba. Kawai ina so ka goyon baya akan wannan ƙuduri na, saboda ina ganin wannan fulanin ɗin da na tsara a rayuwata shi zai kai ni ga cin nasara da kuma dace a rayuwar tawa." Abbas ya ci ajiyar zuciya ce, Allah ya sa ka dace, amma ya batun madam fa?" Baffa ya haɗe ransa yana faɗin, "Please, ina so ka ajiye maganar Abida a gefe, domin na gama gano ta rayuwata, ba so na take tsakanin da Allah ba, da wata manufa a ranta ta aure ni. Kuma mahaifina baya son ta, mahaifiyata ce kawai take yin ta saboda tana ƴar ƙawarta. Abida ba mata aure ba ce, tunda tana da baƙaƙen aƙidun Turawa wanda ba su cancanci 'ya'yan musulmai ba." Abbas ya jinjina kai tare da faɗin, "Amma dai abokina, duk kai ne da laifi, saboda a tun farko sai da na baka shawara akan komai, amma idon ka ya rufe, kai nan zaka aure 'yar boko, 'yar masu irfin asiri ka. To yanzu gashi nan ai tun ba a je ko ina ba ma ka fara koka kuma ka tsana abin." Baffa ya ce, "Ƙwarai ma kuwa, kullum cikin kunci nake, abin ya gama fita a raina. Abida ta zama ƙaddarata, yanzu neman takarda nake a jihar Kano. Allah ya sa na shigo Kano a sa'a. Ba kuma zan taɓa auren 'yar boko 'yar masu kuɗi ba, 'yar talaka zan nema saboda sun fi halin dattako da mutunta mutum da sanin daraja aure da biyayya wa miji." Abbas ya shege da dariya na faɗin, "Ko da almajira ce?" Daga tsaye da tsokana ya tambaye shi. Aiko Baffa ya hau gyaɗa kai yana faɗin, "Kai ko da 'yar talla ce ina so." Abbas ya ce, "To fa, ina ka ina kuma 'yar talla? A ba dai na faɗin haka. Gaye kamar babban mutum mai arziki. Kai dai tunda za ka yi basaja ka samu wacce za ta so ka don Allah, ba wai don arzikinka ba. Kawai ka nemi natsatsiya kuma 'yar babban gida, ba wai 'yar talla ba.
Saboda duk wata 'yar talla da zaka gani to ta gama zubar da mutuncinta da ba su da kamun kai kaf. Saurara abokina, Baffa ya katse shi, ba duka aka zama ɗaya ba fa. Kai dai kawai ka taya ni da addu'a. Abbas ya ce, to Allah ya baka ta gari. Baffa ya ce amin. A ɓangaren Salma kuwa, sai da ta siyar da gyaɗarta ta tas ta haɗe kan kuɗinta a hannunta, kana ta fita a tashar nan. Da murnar ta ta nufi gida, ta san mama yau za ta yi farin ciki da dawowarta da wuri gida, kuma gyaɗa ta ƙare, bata kuma bar bashi ba, sai ma kuɗi da ta samu ƙari a kai. Tana tafi tana tunanin ɗan gayu nan da ya sai gyaɗarta ya bar mata canji ya burge ta fa matuƙa gaya, ta ringa jin ina ma ta san unguwarsu. Ta kusa zuwa unguwarsu kenan ta hango dandazon mutane an cika makila a bakin hanya, mata da maza da alamun faɗa ake yago. Ita mace ce mai son jin kwakwaf, don haka take ta matsa zuwa wurin tana son jin wace waina ake toya. Aiko tana zuwa ta tara ashe wata budurwa ce ta haihu ta yarda jaririn nata a gun. Allah ya sa aka ganta kafin ta gudu aka haɗa ta da 'yan sanda. Kuka kawai take yi ga jaririn a hannunta. Yara sai ihu suke ana sowa, haka mazan gurin sai zantukan abin suke yi. 'Yan sanda suna ta korar mutane amma an ƙi bada hanyar da za a wuce da budurwar ma, sai da 'yan sandan suka buga tiya ga saƙon. Kana aka hau gudu ana watsewa da gaggawa. Aiko Salma ta diriri ce ta rikice ta rasa inda za ta nufa. Idan ta saka ciko da ƙwalla ga yaji hancin ta tiya ga sai har kita ta. Aka ta gudu ana ta turereniya mutane har sai da aka kada ta ƙasa, kuɗin cinikin gyaɗar yawa tsago. Da Allah ya bata ikon tashi ta sami hanyar gudu, ai bata ma bi ta kan kuɗaɗen nata ba, ta ranta a nakare. Har sai da ta nisa da gurin ta shiga cikin unguwarsu ma ta tsaya jikin wata bishiya tana nishi haɗe da matsatsuka idanunta da suka kaɗa suka jazar. Sai da ta nutsu gana ta tuno da kuɗin cinikinta da bata ji su hannunta ba, sai ta rangi ɗara hannun nata. Ai sai ta hau kuka tana faɗin ta shiga uku, ta lalace, ta san sai mamarta da ke ta. Nan ta nufi gida tana kuka tana tausayin kanta. Tana zuwa ƙofar gidansu ta hango taron mutane sun kai mutum shida ana ta surutai ana ɗaga murya har da limamin masallacin unguwar tasu. A sanye ta ƙarasa gurin tana kallon su, jikinta ya bata ba lafiya ba. Sai da ta ga suna kallon ta ana faɗin yau waƙa tana ita ce mara mutuncin mara jin tsiya. Gabanta ne ya faɗi, jikinta ya kaɗa, saura ƙiris ta sake fitsari saboda ta san akwai babban al'amarin da ya faru a yau. Ta wuce su a sanye ta shige cikin gidan nasu. Bata daina zub da hawayen ba ta hangi mamanta ta rufo ɗaki da kwaɗo tana shirin fita. Mama ta ƙura mata idanu. Salma ta ƙarasa ga maman nata tana kuka. Maman kuma ta tare ta tana faɗin, me na kukan kuma Salma? Ai ba ke ce da kuka ba, ni ce da kuka tun da kin ɗauko min magana. Kin ja min zuwa gidan mai unguwa. An aiko dole in je in gurfana a dalilin ki saboda kin yi wasu 'yan mata duka. Ɗaya ta kare, ɗayar kuma kin jefa ta kwata. Hakan yi sanadiyar mutuwarta. Da sauri Salma ta kalli mama, idon ta warwaje kamar sa faɗo, ga ƙirjinta yana dukan uku uku. Ta ɗora hannu a kanta tana faɗin, na shiga uku ni Salma, yau ni ce na kashe mutum.
To masu sauraro, a nan za mu dakata ta cikin wannan tasha da muke kayatarwa da kuma faɗakar da ku masu sauraro, wato tashar Sabuwar Mujalla. Ga wanda bai danna subscribing ba dai ya lasa subscribing ya taɓa alama ƙararrawar sanarwa domin zuwan shirye-shiryenmu da gaggawa gare ku idan mun ɗora, tare da ni na Bilan Love Antin SNS da wani nake mai cewar bisalam.